www.nasararadio.com a shafin yanar gizo. Haka kuma za a iya saduwa da mu a Nasara Radio kai tsaye akan mita 98.5, dandalin sada zumunci a Facebook Nasara Radio 98.5. Excellency, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai jama'a, assalamu alaikum.
Excellency, bisa al'ada irin wannan lokacin dama kan kawo ziyara domin ka gana da al'ummarka wajen jaje a jajanta, wajen taya juna murna, taya juna murna. Ina saƙonka na al'umma kan sha'anin sallah ta gabata?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci cikin ƙoshin lafiya. Kuma gashi an yi sallah lafiya, kuma shagulgulan sallah a dai labarukan da muke da shi suna tafiya cikin jin daɗi, duk da abin takaici kowa sai irin halin da ake ciki. Na saurari gidajen rediyo da yawa, musamman na ƙasashen waje da ma nan cikin gida, har ma da ita kanta Nasara Rediyo. Na ji inda mutane suke ta koke-koke na abin da ya shafi tattalin arziki, wanda yake yanka raguna yanzu sai ya yi sa'a zai yanka kaza. Wannan abin takaici ne, kuma yana da alaƙa da shugabanci wanda muke da shi a wannan jiha, a wannan ƙasa, wanda dama shi shugabanci shine yake gyara al'amura ko kuma ya dagula abubuwa. Saboda haka muna taya mutane murna ko muna jajanta musu ta inda suka sami kansu kan al'umma yanzu ya zama wani iri, musamman shi kansa tattalin arziki da harkar tsaro. Kowa yanzu a cikin ɗarɗar yake a gida, a kan hanya, a duk inda mutum yake yanzu a wannan ƙasa a cikin ɗarɗar yake. Ko da nan a Kano akwai abubuwa da yawa da suke faruwa. Mun samu labari ranar sallar nan irin abubuwa da aka yi da hawa da aka yi na daushe da sauransu. Duk abu ne wanda yake da takaici. Yara sun ɗauki makamai suna ƙwace-ƙwacen waya, suna doke-doken mutane a cikin birnin Kano. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Amma dai muna sa rai cikin yardar Allah wannan yanayi da ake ciki a samu canji, a samu mutane masu daraja, masu mutunci, ƙwarara waɗanda suke za su dakatar da wannan abubuwan da suke faruwa. Abin da ke faruwa a jihar Kano da ma Najeriya ba abu ne mai kyau ba, wanda kuma daɗin dimokuraɗiyya kenan. Shugabanni su gama abin da duk ganin damansu da ikonsu da barazana da sauransu. A wayi gari talaka rana ɗaya ya yi waje da su, ya kawo mutane na ƙwarai waɗanda za su inganta rayuwarsu, su inganta addininsu da al'adunsu, su kawo zaman lafiya, su inganta ilimi da abubuwa na rayuwar al'umma a wannan ƙasa.
Excellency, da kai maganar tsaron nan, ɗaya ne kai a wajen shekara 2015 da ka tsammaci cewar idan an wannan gwamnatin ta samu dama za a kawo ƙarshen jekoman da yake faruwa kan sha'anin tsaro. A yau da suka ɗauki wannan adadin lokaci, ya kake ji in ka tuna yadda ka tsammata ko za su iya gyara kuma aka kawo wannan gaba a halin yanzu?
Yanzu dai harkar wani gyara a gurinsu gaskiya ni a ra'ayina alƙalami ya bushe. Ba abin da za su yi, shekara 8 ne, yanzu an fi shekara 7. A yanzu abin da ya ɗauki mulkin hankali ma yanda za su sa wanda zai gaje su ya ci gaba da ko su ci gaba da irin yadda suke tafiyar da wannan mulki a wannan jiha da ma ƙasa. Da yawa 'yan takararsu za ka ji su a gurinsu wai wannan aikin da ake mai kyau ne, za su ci gaba da good work, in ji Bature, wanda ake yi. Ka ji wannan yanayi ne good work. Wannan abin takaici ne, kuma yawanci duka yaudarar kansu suke yi. Sun san sun kai ƙas. Kawai magana ce ta lokaci. Talaka ya yanke musu abin da suka shuka ya miƙa musu.
Akwai magana da watakila kamar inda ake tsammani kai ake kaɗai ake jira a cikin 'yan takarar shugabancin ƙasa.
Maganar mataimakin shugaban ƙasa, waɗanne kowane ɓangare sun so da nasu. Me ake ciki a jam'iyyar NNPP?
To, ina jin Bola Tinubu ko shekaran jiya ne ko jiya ne ya fitar da nasa. Mu ma muna nan za mu fitar. Ka san 15 ga wannan wata. Yau kuma gashi 11 ga wata, nan da kwana 4 duka kowa ma sai ya fitar. Kuma dama dai a cikin manyan ai mu ne muka rage. Kuma in Allah ya yarda za mu fitar da mutum wanda muke ganin mai daraja kuma wanda ya dace, wanda yake kudu da arewa, Kirista da Musulmi da ma wanda bai da addini, da dukkanin wanda ya dace ya goya mana baya a cikin tafiya. Kuma duk abin da za mu yi muna ƙoƙarin mu yi balancing ticket. Ticket yanzu in ka sa Kirista Kirista da wuya tai tasiri. In ka sa Musulmi Musulmi da wuya tai tasiri. Kuma duk wannan mutanen su suka jawo haka. Domin lokacin da muka fara siyasa, lokacin SDP, mun ga sanda aka yi Abiola da Baba Gana Kingibe. A nan garin ma sai da aka yi zaɓuɓɓuka kuma aka zaɓi wannan tikitin ta samu nasara fiye da ita jam'iyyar NRC a wannan lokaci. Saboda haka yanayi ne Allah ya kawo mu, za mu samu wani wanda muke ganin ya dace, wanda kuma zai sa mu ci nasara. Domin sai ka ci nasara ne ma duk wani aiki naka mai kyau na ka taimakawa jama'a za ka iya yin sa. Saboda haka in kai haƙuri, kamar yadda Bahaushe yake cewa, rashin haƙuri shi kawo mai aka shuka a nan. Daga nan zuwa 15 ga wata, in kai kwanciyar kama a ɗaki, wani zai bugo maka ya ce nasara, nasara rediyo ga wanda aka sa ku sanar. Saboda haka magana ce ta ɗan lokaci kaɗan, amma muna tuntuɓar mutane musamman abokanmu wanda suke kudu su fito mana da wani wanda yake ƙwaƙƙwara wanda zai taimaka wannan tsari namu.
Da kai maganar haɗin mataimaki ta fuskar siga addinan nan guda biyu manya. Yanzu haka nan an fara cece kuce dangane da yadda jam'iyyar APC ta irin wannan fitar da wannan tikitin na tsakanin musulmi da musulmi. Sauran mabiya sauran addinai suna ganin bakin haka. Kuma dimokuraɗiyya ta nuna hakan ba aibu ba ne. Ya kake kallon yadda abin ya kasance yanzu?
To ta wani ɓangaren ni ma guna ba aibu ba ne. Ai aibin su APC da PDP kawai su da yake sun yi kwandam ne. Wannan jam'iyyu a gurin talakan Najeriya lokacinsu ya wuce. An ba su dama PDP shekarar ta 16. Mu muka kafa ta, amma mu da kanmu sai da muka yi aiki muka fitar da ita. Saboda tsarin da suka ɗauko mun hango za su shigar da ƙasar nan cikin wahala. Ita kanta APC da muka zo muka yi aiki muka kawo ta, muka wayi gari kawai muka ga ashe duka kanwar ja ce. Duka 'yan jari hujja ne. Duka 'yan su tafiyar da abubuwa ne saboda kansu, saboda 'ya'yansu, saboda matansu, da kuma 'yan karan kaɗa miya masu zuwa su gano filin al'umma da filin ɗakin Allah su zo su je su yi cinikinsu a ba su la'ada. Duk irinsu ne a ciki. Saboda haka muka ga ya kamata yanzu a fito da ita wannan jam'iyya. Saboda haka shi ta wannan jam'iyyu ba ma wai musulmi musulmi ko kirista kirista ne magana ba. Magana ita ce an gama yayinsu. Kuma in an gama yayinsu ko me za su ta ba abin da za su iya.
Ko me za su
PDP ta riga ta yi an gana ta, kuma tunda ta fitan ba mu ga wani abu da ya canza ba. Mu ma da muka zo muka shiga cikinsu sai muka gane ashe gara ma da halinsu da suke ciki a halin yanzu. Saboda haka shi sa muka bar su ai. In ba don haka ba da mun zauna a cikin nasu. Zama ne ake na mutane waɗanda suke kansu kawai suke so. Kuma wannan halayen waɗannan mutanen musamman a nan jihar Kano shine ya kawo ina da alaƙa da irin matsalar da muka samu na zaɓe 2003, shekara ta 2003. Saboda su duk abin da za a yi in ka ce za ka yi aikin ruwa, su tunaninsu ka ba su kuɗi su je su yi borehole a gidansu. In ka zo ka ce za ka yi hanya, su abin da suke tunani shi kenan hanyar gonarsu ko hanyar cikin gidansu ka ba su kuɗi su tafi su je su yi. In ka je ka yi maganar wuta sai su ke ka ba su kuɗi su je su sai janareta, sauran unguwa kuma su ta sa musu hayaƙi da ƙara. Duk wannan abubuwa aka samu bambanci na ra'ayi. Kuma dama ba za a iya tafiya tare ba. An samu matsala a wannan lokaci kuma har yanzu wa'annan mutane suna nan a cikin wannan jam'iyyun, kuma kowa aka sa gwamna ba za su taɓa ƙyale shi ya tafi ya je wannan abubuwa ba. Ai ɗaya daga cikin matsalar shine na wannan gwamnatin.
Ai na cikinsu ne, 'yan kashi mu raba. Ka duba tarihin siyasa haka take. Tun asali dama a haka nan aka fito. Duk zaman da muka yi, mu abin da muke yi shi baya so. Amma dai saboda yana gani ita ce kawai hanya ta ya zo ya kama kujera, ya ta bi, ya ta bi, ya kwantar da kai. Ya yi abin da suke cewa likimo. Har aka kai yanzu halin dama ta taso halinsa ya fito. To duk wannan abubuwa ne waɗanda suke babban matsalar su. Ai da ma abubuwa suna za su tsaya akwai wato soyayya ga jama'a. Ai kowane addini ma don ka haɗa duka addinan, ko Kirista Kirista ko Musulmi Musulmi ɗin duka, ba mamaki jama'a su zaɓa. Amma magana ce ta dameji, magana ce ta irin juji ɗin nan. In ka je ka samu juji ko da abu mai kyau a ciki, ka san dama ya zama ba mara kyau. Kuma dama babu mai kyan ma dama a ciki. To za haka PDP take da APC, kuma duk wanda ya zaɓe su magana ɗaya ce. Allah ya taimake mu sun fito da jam'iyya ɗaya, da PDP da APC jam'iyya guda ɗaya ce, babu wani abin da yake ya shafi abin da ya kawo wani bambanci a cikinsu. Saboda duk mun zauna da su, mun san su, shi sa muka guje su ko muke neman mutane masu tunani irin namu. In kana neman tunani irin namu, musamman da a Kano muke wannan hira, to 'yan Kano sun sani. Kano sun san abin da muka yi shekara 8. Kano sun san abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. Kano sun san irin waɗannan mutane ga su nan a jihohi, suna nan ma a ƙasa, duka abubuwa sun taɓarɓare wanda muke son mu canja shi cikin yardar Allah.
Kenan ya ƙarshe da kai maganar likiman nan, sai kalamanka sai suka kama da ka san ana ma likiman tun wancan lokacin.
To ita siyasa, Bature ya ce game of number ce. Magana ce ta al'umma ta yawa, ba magana ce ta quality ba. Mu a siyasa kana neman kowa, da mai kyau da mara kyau. In kasa kaya kake sai ka ce sai wane za ka sayarwa ko ba za ka sayar da su wane ba. Idan wata sana'a kake yi, su dama mutane irin waɗannan mutanen za ka yi mu'amala da su, ba yawan ba. Amma mu fa cewa kullum ƙirga ƙuri'a za a yi. Da ƙuri'ar sarki da ta talaka da ta liman da ta almajirinsa da musulmi da kirista duk ƙirga za a yi. Saboda haka mu lissafinmu na yawa ne. Wannan yawa shi ne sa sai kai haƙuri da kowa. In kai haƙuri da kowa sai ka tara. In kuka ce a'a za ka yi zaɓe sai irin wane da wane kake so, kamar inda waɗansu suke yi a wani guri. Yanzu za ka je wata fadar sai an zaɓe za a ce ka shiga. In an ga ba ka dace ba cewa za a kar ka shiga ma, kar babban ya ji abin da kake faɗa. Mu ko nan babu zaɓe saboda yawa muke nema. In ka kori wa'annan wa'anda ka ce ba ka so ɗin, to ka rage wa kanka ƙarfi. To haka muke ta tafiya, kuma mutane ga su nan da yawa waɗanda aka yi harka da su, ba mamaki ma har yanzu suna nan, ra'ayinsu ba irin abin da muke ba ne. Amma ka san kowa yanzu ya yarda, mahaukaci ma tuburan ya yarda, maƙiya ma da suke nisan duniya ba ma jam'iyya ɗaya da su, yanzu sun yarda Kano ta muta. Wannan ne ya sa ba mamaki wasu suna nan abin da suke su samu, su ma sun samu daga baya sa yi tsiyar. To irin wannan abubuwa ne waɗanda suke ya sa mu muke haƙuri. Saboda shi ɗan siyasa burinsa in dai mai hankali ne shine ya ci zaɓe. In ya ci zaɓe, wanda kake zaton zai alheri sai ya yi alheri ko ya saɓaninsa. Haka wanda kake zaton kuma wanda ba zai alherin ba sai ka ga shine a gaba gaba na tausaya mutane. Amma daɗinsa shine ko da jabu ya shiga cikin tsarin, magana ce ta lokaci, jama'a za su zare shi domin su ma za su gani da idonsu kamar yadda ake gani a halin yanzu.
Excellency, a cikin irin wannan shirin da muka yi watannin suka gabata, lokacin jam'iyyar NNPP an fara rangadin samar da ita kowane yankuna a Najeriya. Muka yi maka tambaya bisa yadda tarihin siyasa ya nuna yadda ake kafa jam'iyya cikin ƙanƙanin lokaci ke tasiri. Wancan lokacin sai kake cewa ko da jam'iyyar APC ta samu nasara ku ne kuka samar da ita da ƙarfin gwamnati. Yau ya za ka auna ƙarfin da jam'iyyar NNPP ta yi da ba gwamnati a halin yanzu, saɓanin wancan lokacin da kuka kafa wancan APC da ƙarfin gwamnati?
To ai ko mu da kanmu da muka yi tunanin wannan tsari muka ɗauko shi daga zero, daga ba komai, muka kawo shi halin yanzu.
To duk inda muka ja layin tunanin inda za mu kai a jiya ko a yau, to an zo an ninninka haka. Waccan da ka faɗa, ai taron gayya aka yi, wannan ya fito ta can, wancan su fito ta can, duka muka zo aka yi gangan ko aka zo aka haɗu. Amma fa wannan kar ka manta, kusan ni ne da mutanen da muke kusa da suke kusa da ni waɗanda suke masu tunani irin nawa, muka je muka ɗauko wannan jam'iyya. Duk kwata-kwata fa yanzu wata 4 kake magana. Amma wata huɗun nan a Kano dai ka ga inda muke, a arewa maso yamma ka san inda muke, a arewan gabaki ɗaya har kudun nan idan ka shiga abin da duk baka zato za ka je ka tarar da shi a cikin wannan tsari na jam'iyya. To wannan shi kaɗai ya sa sai dai mu gode wa Allah domin mun kafa tarihi. Tarihin da wahala wani ya itina, domin dai ko da ma First Republic ɗin da aka yi muna yara ƙanana aka yi, kuma muna da tarihi, kuma mun karanta ma abubuwan da suka faru wanda ma ba mu gani ko an yi da mu ba. Saboda haka wannan ba abin da zan ce da Allah sai godiya, kuma abin da zan ce da jama'ar jihar Kano sai godiya. Domin soyayyarsu ce da tsayawarsu da jajircewarsu ya sa Kano ɗin ta ɗinke, kuma Kano da yake gurare ne wanda yake kowa yana nan har ma 'yan ƙasashen waje. To fa wannan saƙo shine yake fita kamar tsuntsaye suke fita suke dira a kowace jiha. Yanzu duk wata jiha da ka sani irin ƙarfin da NNPP take da shi sai kai mamaki. Kaga kwanan nan da muka je buɗe ofis kamar wasa a Gombe. Gombe gabaki ɗaya ta narke. Sannan na shiga Gombe sai nake mamaki, na ce a bai kamata kun kawo mutanen matasan Kano su zo su yi kwas a Gombe nan ba. Saboda yanda suka fito da yanda suke jajircewa da yanda suke nuna soyayya, kuma yanzu guri gabaki ɗaya ta narke. To haka kowace jiha musamman a arewan nan idan ka je ka ga irin mutane wanda suke soyayya ga wannan tafiya tamu, Allah kaɗai san iyakarsu. Kuma wannan ban yi mamaki ba, domin ita fa siyasa da kake ganin ta kamar abin wasa, abu ne wanda yake mai wahalar gaske. Na farko tukuna mu shugabanni da Allah ya sa muka samu dama, ba haka kawai ake shugabanci arha kyauta ba. Shugabanci sai ka yi abin da ake cewa give and take, ka bayar ne ka ɗauka. Ba za ka tafi kowa yana son ya ganka, kowa yana so ya magana da kai, kowa yana so ya ɗauki hoto da kai, kowa yana so ka san shi. Kuma shi kenan sai ka ce kana yin kuma abin da su ma masu son su gankan da masu ɗaukar hoton naka suke so, abin da suke kai ma ka ce za ka yi. Dole sai ka zaɓa. Yanzu da yawa wanda suke son su gani, wasu ma yanzu suna sabon gari. Waɗansu yanzu ma za su tafi. Yau in ka ga Rabi'u Kwankwaso a irin wannan lokaci da muke a can, a muke yanzu ɗin nan ka ganni a can. Mutane za su ce me ya kawo shi? Me yake so? Menene? Mutane ma duk zuwa za su kewaye me ya kawo shi. Haka abubuwa da yawa ga su na rayuwa, sai ka hana kanka waɗansu abubuwa a rayuwarka domin ka samu wasu abubuwa. Mu da muka yi gwamnati kuɗi ne ga su suna wucewa ta gabanka. Kai ma a zuciyarka, saboda kuɗi ba su da iyaka sai dai kana da matuƙar hankali da hangen nesa. Akwai 'yan uwanka, akwai abokanka, akwai iyalanka, akwai waye, kowa yana so. Me shugaba mai ƙaramin tunani sai ga wata dama ce zai buɗe burumbunsa ya ta zubawa. To ka zama ɗaya da su. Kai baka zama shugaba ba. Amma idan aka zo kuɗin jama'a ka rarraba musu ka ce kowa ya ɗauka. Wanda ya ɗauka ɗin nan ya san kai adali ne. Wanda ma ya gani ya san kai adali ne. Yanzu kamar misali duk makarantun da muka gyara ɗin nan, ai kuɗin hukuma ne ba kuɗin Rabi'u Kwankwaso ba ne. Amma ina da dama a lokacin mu sace. Kamar yadda ke faruwa yanzu wajen makaranta, kaga an gina wata makaranta. Duk yaran nan sama da 3,000 da muka kai ƙasashen waje, amma wannan shekara huɗun ta ƙarshen nan. Ai duk kuɗin al'umma ne ba kuɗin Rabi'u Kwankwaso ba ne. Yaro ɗaya an ba su scholarship an kashe masa miliyan 10 shi kaɗai. Misali na falin mutum su 100 har da ɗaya. In ka tara kuɗin nawa ne? In gwamna yana so sai ya kwashe sai ya zuba aljihunsa ya zama nasa.
Kaga ka zama ɗaya da su kenan. Amma in kana so ka zama daban shine duk inda zuciyar me wanda kake so ya ga girman ka take tunani, to kai sai ka ɗaya tunanin. Idan kai adalci, in ka kyautata wa al'umma, ka nuna musu soyayya, to ko shakka babu za ka ga soyayya a gurin mutane. Wanda suke zaton siyasa is a dirty game, wani abu ne wanda yake na ɓatattun mutane. Ba haka ba ne. Idan da haka ne, ai da yanzu ma babu Kwankwasiyya, babu Kwankwaso, babu komai a cikin wannan tsari. Amma in ka tsaya a gaskiya, duk wani maƙiyi na gida, duk wani maƙiyi na dawa, sai ya yi abin da zai yi na ya gurgunta ka, to sai Allah ya baka kariya. Domin Allah ya ga tunaninka, kuma Allah ya ga aikinka, kuma sai ka ga soyayya ta shiga tsakaninku da al'umma. Duk wannan abubuwan darasi ne. Shugabannin da za su shigo nan gaba a jihar nan da ƙasar nan suna da zaɓi, ko su bi hanyar wa'annan mutane wa'anda suke duhu, ka shiga garin nan za ka ga duhu ko ta ina duhu, ko kuma ka tuno lokacin da muke gwamnati, ka shiga garin nan ka ga haske, ranka i daɗi, masu sai da kaya, masu fitowa su sha iska, masu kaza, duk ko ina. Kai jirgin sama ma zai wuce yana farin ciki cewar ga wani babban birni. Duk wannan abubuwa, abubuwa ne waɗanda suke tafiya da kyakkyawan niyya da kyakkyawan aiki.
Excellency, bara mu dubi alƙalaman shiyoyin siyasar nan, musamman shiyar da ka fito da kuma shiyar da abokan gwagwarmayar ka ta takarar shugabancin ƙasa suka fito. Gabas, Najeriya, arewa ta gabas akwai ɗan takarar jam'iyyar PDP, kudu maso gabashi akwai na jam'iyyar APC. Nan ka fito daga arewa maso yamma. Arewa maso yamma, tarihin ƙididdiga ya nuna cewar ko a zaɓen da ya gabata na shekara 2019 ita zo da kaso 1 cikin 3 na adadin ƙuri'u. Ya kake auna ƙarfin shiya, muƙaddara kowace shiya za ma a ce nata ta ɗauko take buƙatar ya zama? Ya kake hango wannan?
Don kaga wannan babbar alama ce ta cewar in Allah ya yarda muna da nasara. Kana jin 'yan jarida da sauran masu maganganu sai su ce Rabi'u Kwankwaso Kano ce kawai da shi. Kano kawai. Kaga wannan rashin iyawa ne, rashin tunani da ma raini. Ka ce da Kano kawai. Ƙuri'ar da aka ke magana ta North West ɗin ma nan ai Kano ita ce headquarter ta. Kuma yau an waye gari a Kano dai ba mu da wani ɗan takara. A arewa maso yamma ma gabaki ɗaya ma ba mu da ɗan takarar gwamna.
Shugaban ƙasa.
Abin sauraya shugaban ƙasa. Sai Rabi'u Kwankwaso. Kuma wannan sashi shi da suka fi kowa sanin alheri da darajar Rabi'u Kwankwaso. Kullum na gode wa Allah saboda Allah ya ba mu kariya, kuma Allah ya sa soyayyar mu ta shiga zuciyar jama'a, kuma jama'a masu yawa a wannan sashi namu na arewa maso yamma. Duk mutumin da yake jihar nan ko yake arewa maso yamma ko yake ma arewa gabaki ɗaya ya san samun Rabi'u Kwankwaso, komai ƙiyayyarsa ya san samun wannan sashi. Da ma ita Najeriya gabaki ɗaya. Kowace ƙabila kake, kowace addini kake yi. Kai yanzu fa an kai kan ma fa waɗansu ma cewa suke ina ma za mu je wata ƙasa ma mu ranto wani shugaban ƙasa ya zo yi mana kwangila ya gyara mana ƙasar nan. Kuma kowa ya san irin abubuwan da abin da Bature ke cewa capacity, iya aikin. Kaga lokacin da muka zo wannan 'yan bindiga a lokacin nan a January a shekara ta 2012, ai ba irin ƙoƙarin da ba su yi ba na wannan jiha ta zama tasu, ta zama ta shiga matsala. Kuma kowa ya ga aikin da aka yi. Kowa ya gani duk wani wanda ya shigo a wannan lokaci, ya shigo jihar Kano, ya san ya shigo cikin matsala. Mun saita soja na ƙasa, Brigade Commander shine chairman, Air Force yana ciki, DG Director SSS yana ciki, Commissioner 'yan sanda yana ciki, Customs suna ciki, Immigration suna ciki, duk wani mai sa uniform, Civil Defense, duka muka haɗa su muka saita su. Muka ɗora mu layi wanda mafiya yawa har a ƙasa ma ba su da shi, suna je haɗuwa a kasance kowa nasara yake nema.
Shi yasa aka yi aiki aka samu gagaruman nasara. Wa'annan mutane kuma ana yi kuma muna ci gaba da aiki, domin tsayar da aiki haɗari ne, domin tattalin arzikin ƙasa sai ya tsaya. Mafiya yawan jihohi suna da alaƙa da aikin motsin da gwamnati take a wannan gurare. Shi ne muka tsaya ana wannan aiki na jami'an tsaro, ana aiki na ciyar da ƙasa gaba, a gina makarantu, gina asibitoci, hanyoyi, wutar lantarki da gidaje da muka ta ginawa na biranen nan, Kwankwasiyya, Amana, Bandirawo, ko ina haka aka ta yi, Zawaciki, Ɗanladi Nasidi da sauran gurare waɗanda aka tsaya aka yi aiki. Ai ba tsaya ba. Ana aiki ana interlock a gari wanda mutane za su. Ana yi muna cikin gari muna bin kwararo kwararo ana sa masa interlock. Ana yi muna bin cikin gari gida gida, unguwa unguwa muna sa musu wutar lantarki har a lungu domin a faranta musu rai, domin idan 'yan ta'adda suka zo a gansu a cikin haske da sauransu da sauransu. Shi haka ake harkar tsaro, ba wai ka ce ka ɗauko bindigogi kawai ba, ka ce za ka hana waɗansu yin waɗansu, domin ita yunwa ma, ai duk wanda ke cikin yunwa ya shiga haɗari. Mai jin yunwa Allah kaɗai ya san abin da ke faɗa a cikin zuciyarsa, musamman ma in ya san in ya nemi abincin ba zai samu ba. Wanda kuma haka ake ciki a halin yanzu.
Excellency, a wancan karo tsohon gwamnan jihar Abia ya ba da shawara yadda za su iya cin maka a siyasance, cewar sai an yi kama abin da jam'iyyar APC ta yi a halin yanzu a batun takarar shugabancin ƙasa. Sun yi ɗin kuma tsaka da haka kuma kafin wannan lokacin shi ma gwamnan jihar Kaduna El Rufai sai ke kalamin cewar ya ba su shawara cewar su tare ka kakka bar jihar, a san yadda za a yi dai ko ka da jam'iyyar su ne ko makamancin irin wannan. Shin me abin fargaban ne akan ka da suke irin wannan?
To, ni nake zato fargabar ba wani abu ba ne, rashin iyawa ne da kuma sau da yawa ma sai ka ce kamar zalunci da kuma wato ko hassada. Abubuwa ne dai da yawa suka haɗu. Ai ka ga sanda muka yi zaɓe shekara ta 2015, ai sanda muke wannan aiki babu plan na ka bar jam'iyya. Amma muka zo muka yi aikin nan, harkar mu ce. Da yawa daga cikin mu ka ga mu nan ba mu da rumfa a kasuwa. Da yawa daga cikin mu nan da muke harkar siyasar nan ba ma yin aikin gwamnati, ba ma yin komai illa wannan abin da muka sa wa kanmu kuma muke yi. Wannan ya sa idan mu muka yi aiki, manyanmu da ƙanananmu, har wa'annan yara da kake ganin suna bin mu, ai duk buri suke mu samu su samu. Wannan 'yan kasuwa da ka gani suna kawo mana su poster, su sticker, su waye, wasu ma gashi nan baka ga motoci a gidan nan ba, duk an yi branding ɗinsu. Ai wasu ne suka kawo. Mutum komai yawan kuɗinsa yana son komai ƙanƙantar kuɗin da suke ciki. Amma suna tunanin kamar manomi ne yanzu damuna ya tafi je yana fama da yunwa amma yana shuka wake a gona. Ya san yana da buƙatar waken, amma duk da haka dai ya san ya fi kyau ya shuka shi. Haka mu muke a siyasa, manyanmu da ƙanananmu. Amma kaga shekarar da muka yi wannan aiki 2015, shekara 5 gwamnatin da muke tare da su a APC da muka yi wa aiki, ba wanda ya ɗauko ko da hanji ya kawo ya ba ni, ya bani ko ya ba wani nawa. Haka aka yi ta tafiya, sai dai ka ji an ce an naɗa wancan, an yi wancan. Kuma kai kana ganin wanda ake naɗa ɗin ma ai ba su fi ka ba. Wanda zai ce ya fi Kwankwaso ko ilimi ko gogewa ko iya aikin ko wani abu. Saboda haka a matsayinmu na ɗan adam sai muke tambaya, wai laifin me muka yi ne? Kuma yaushe muka yi laifin, kafin zaɓen ne ko ranar zaɓe? Ko ko sai da aka ce an ci zaɓe muka yi laifi? Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke kaga rashin iyawa ya shigo. To kaga dole muka bar jam'iyya domin da mu da magoya bayanmu ba za mu so mu shiga wani guri ƙangin da ba za mu iya fita ba. Muka dawo jam'iyyar PDP da niyyar cewar za mu zo mu yi aiki, musamman ma dai gwamnatin nan ta Kano wacce take ta taimaka wajen matsaloli da muka samu da gwamnatin tarayya. Shi sa muka dawo da nufin cewar za mu yi aiki a nuna musu kamar yadda wasu suke faɗa kujerar ce, ba kujerar ba ce, jama'a ne. Muka zo kuma aka yi aiki, kuma kowa duk ma ko mahaukaci ya san an ci zaɓe, PDP ta ci zaɓe. Kowa ya san Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe a jihar Kano.
Amma suka yi amfani da damarsu ta kama karya a wajen masu zaɓe a nan da jami'an tsaro da har kotuna sun shiga. Lallai kar a yi gaskiya. To shi kenan, ba a gaskiya ba, an ƙi a yi gaskiyar. A je a tafi. To amma kuma gashi wannan suna zaton kafin 2023 shi kenan sun gama da mu. Sai kasance wannan abin kuma shine takin. Wannan ɗin shine darajar. An waye gari a halin yanzu su da kansu suke faɗan abin da kake faɗa, sun faɗa abubuwan da ka faɗa ɗin. Kana gani an zo zaɓe PDP fa a arewa maso yamman nan, duk jihohin nan guda shida da aka raba mukamai aka ba su, kowa an samu mutum ɗaya. Mutum ɗaya ne kowace jiha ya ba waɗanda yake ganin ya dace. Kuma dama tun da aka ba jama'iyyar nan haka ne, kuma kowace ma jama'iyya haka ake. Amma ni na a Kano suka ce a'a, ba su yarda ba. Ai za a ƙara min ƙarfi. Ai in aka bani shi kenan zan ci zaɓen firamare. Ai su ba za su yarda da masu jar hula ba. A ce a zone wai wani mai jar hula zai je ya shugabanci mutanensu. Su ba za su yarda ba. Ko ba su taɓa zaton a duniya wannan abin da muka yi za mu iya ba, saboda raini da hassada idan su ya rufe. Sai da muka fitar da wannan sabon tsarin na sabuwar Najeriya, New Nigeria. A hankali a hankali kowa yana ganin abubuwan da suke faruwa, har aka kai matsayin da yake ita kanta PDP ɗin ta gane ta yi babban kuskure. Chairman na PDP ba inda ba irin yanda ban yi da su ba. Saboda wannan chairman ɗin da yake kan mulki yanzu na PDP. Sai da na tura chairman lokacin na PDP na Kano. Na ce ka je ka gaya masa yanzu an yi zaɓe, shi rigimar nan da aka yi fa ba da shi aka yi ba. Wata dama ce ta zo mu zauna ko su turo wasu, na yi fushi kuma shekara guda kenan nake cewa na yi fushi a zo. Amma ba wanda ya zo. Wanda kaga duk rashin iyawa ne. Mu a nan komai lalacewar mutum ana tare da shi ya ce ya yi fushi yana so a zo a yi masa magana. Ai ka san wannan mutum ba maƙiyi ba ne. Amma suka ƙi. Kai da suka je ma suka same shi da waɗanda suke jin haushi na cewar ya kamata a yi wani kwamiti a zo a same ni a yi magana da ni. Abin da shugaba ya ce shine ai Rabi'u Kwankwaso junior na ne. Sannan muna majalisa, ni ina Senate president, shi kuma deputy speaker ne. Saboda haka ni ba za ni gurinsa ba. Ya ce da su wai ita mu ga chairman ɗinmu na PDP. Sannan na ci zaɓe, ai kowa ya bai yi min murna ba. Sai ce to ai mu kuma ranar zaɓen mu ya cewa muka yi shine ya samu duk Kano mu kai muka zaɓa. Kai baka zo campaign gurinsa ba, kuma da ka ci zaɓen ai ya kamata ka buga masa waya ko ka je gurinsa kai ma godiya an zaɓe ka, kai ma ba kai ba. Sai ce dai shi ba za shi ba. Sai waɗanda suke gurin suka ce su za su, sai ce you are on your own. Ku je ku yi na ba ruwa na, duk abin da kuka yi ruwanku. Kaga duk wannan rashin iyawa ne. Amma yanzu gashi mun fita, Rabi'u Kwankwaso shi ke naɗa national chairman, shi ke naɗa waye, shi ke naɗa waye. Duk wani zonal chairman da yake NNPP ko dai Rabi'u Kwankwaso ne ya naɗa shi ko kuma mutanen Rabi'u Kwankwaso ne suka naɗa shi. Daraja ta kai. Kuma abin da suke tsoro kenan. Kuma suna nan suna da yawansu. Sun san in na hau ballot paper talaka dai. In dai ba irin mutanen nan da ka san wato akwai mutane da Allah ya sa wato ba ma ƙaunar kansu suke ba. In dai ba irin waɗannan mutanen ba, babu wani talaka wanda yake a jihar Kano ko arewa maso yamma ɗin nan ko arewa gabaki ɗaya da zai je ya zaɓi wani, musamman a cikin wannan 'yan takarar da aka sa. Musamman kuma waɗannan jam'iyyun da ake da su. Domin kamar abin nan ne da Bahaushe yake cewa ka ɗauki wuƙa ka lima cikinka. Domin ka san ga mafita. Duk wani wanda yake Kano a yau dai ko maƙiyin na ƙarshe ya san cewar alheri ne mu zo da gwamnati, domin ya san Kano gyaruwa za ta yi. Muna da gwamnati a Kano, gwamna a Kano, Rabi'u Kwankwaso yana Abuja. Haba malam. Ai sai dai sai dai kar ma dai a tona ma dai, amma dai shiru da wannan maganar.
Aiki To Excellency, akan wannan kadami da wannan hangen da suke yi shine wala Allah sai ake ba da jawabin cewar ƙarfin gwamnati Da ƙarfin kuɗi zai tasiri a siyasar bana. Waɗanda su kashe kuɗi don su hana yin abin da ya dace za su kashe, da kuma su yi amfani da ƙarfin gwamnati don su hana shi talakan motsi ranar zaɓen ya zaɓo abin da kake masa fatan ya zaɓo ɗin. Ta yaya za su kauce waɗannan abubuwa guda biyu?
To, mu ka san tsarin Kwankwasiyya kullum muna kwatanta shi da tsakanin gudun zomo da na kunkuru. Kunkuru shine yake tsari, yake sa mutanensa a kowane ina. Gashi dai ba lallai shi ba shine mai gudun ba. Wannan da kake faɗa kuɗaɗen da waye a ɗauka su ne zomo. Zomo da ka tashe shi a guje yana zuwa wani guri sai ya je tarar da 'yan uwansa. Na waɗannan mutanen da muke, tsarinmu na gwamnati shine kar ka ɗebi kuɗin al'umma ka ajiye a gurinka domin haɗari ne, domin kuma zalunci ne. Idan ka taimaka wa mutane suka amfana. Yanzu misali, jiya wasu matasa suka zo daga Madobi Local Government. Sun kafa ƙungiya a Madobi da Garin Malam da Kura. Su kuma ƙungiyarsu ta duk yaron da ya ci abinci ne ko aka yi masa uniform a jihar Kano. Suka gaya min suka ce duk wanda aka yi wannan sun yi shekara 18 ko fiye. Yanzu 1999 wanda suka ci abinci zuwa yanzu shekara nawa? Kusan shekara 23. Idan yaro ya shiga da shekara 7, shekara nawa kenan? Shekara 30. Idan da yake aji biyu, 31, ɗan aji uku, 30 da gashi nan dai har wanda yake da firamare sun zama manyan mutane, wani ma sai ka riƙa ganin kamar yana da furfura. Suna nan. Wato abin ya bani sha'awa, kuma abin ya bani mamaki yanda wa'annan matasa suka yi wannan zurfin tunani. Kuma yaran nan yanzu suna nan miliyoyi ne fa a jihar Kano wa'anda suka amfana. Kuma mafiya yawansu na tabbata mutane ne waɗanda za su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu kamar inda wannan matasa na Madobi Local Government jiya suka zo suka gaya mu. Cewar yanda suka amfana suna son 'ya'yansu da jikokinsu da ƙannensu su amfana su ma a kafa gwamnati ta kirki wanda za a dawo da irin wannan tsare-tsaren. Mutane sun manta, sai ka tuna musu. Wani ma gani yake ba taɓa ciyarwa da yara a makaranta ba. Domin yanzu an wuce ma wannan matsayin, gwamnati ba wannan tunanin take ba. Ko ba da uniform, ko CRC da ta yi gine-gine na azuzuwa waɗanda suka rushe, mai jaki ya kawo, mai katako ya kawo, kafinta ya zo ya buga, wane ne, mason. Haka ba muka yi ta yi. Wannan wani abu ne ma an ka faɗa sai ka ce wani sai ce a wata ƙasa aka yi ba a jihar Kano ba. Wasu sun manta da irin gine-ginen da aka yi na firamare yanda kowanne yaro muke so je shiga makaranta. Bayan mun bar mulki shekara ta 2003, kafin mu dawo azuzuwa waɗanda ma yaran da suka je makaranta sun cunkushe. Amma kafin mu tafi sai da aka warware su, yaro ya koma 30 da wani abu a cikin aji. Yanzu wannan abin yana nan domin makarantar ka rinƙa yawo in kana kula. Wata makarantar za ka je ka tarar gini ɗaya ne a ciki mai aji biyu ko mai aji uku, ina ragowar yaran suke zama suke karatu? Kuma abin takaici gwamnoni ko a waɗansu jihohin ma yanzu gona ta yadda take a makaranta a Nasarawa. Yanzu na nan ne musu ginin makaranta ba wacce muka buɗe a wani gari Ɗorawa. Makarantarsa shekararsa 30 da rushewa. Shekara 30 gari ne ba. Babu aji ko da sai wani wanda kana da hali ko da babur ko da mota ka ɗauka kai ta tafiya kilomitoci ka je ka kai su yawanci makarantar kuɗi. In aka ci gaba haka Najeriya ina za mu shiga? To shi sa dole wannan tsare-tsare na tunowa da mutane, yau muke mitin da mata. Waɗansu mata sun manta fa an taɓa yin haihuwa kyauta a jihar Kano. Sun manta bayan kyauta ma an gama kayayyaki za a haɗa da sabulai da sauransu a ba yaro. Yanzu wannan yaran da aka haifa shekara 23 da su wuce 1999, yanzu yaran shekararsu 23.
Ya samu tarihi.
Ya sun zama 'yan manyan samari masu zaɓe. Na ce da mata ku tuna wa 'ya'yanku saboda su ba su san sanda aka haife su ba. Ba su san kuma a gurin da aka haife su ba sai an gaya musu. Ku gaya musu tarihi fa. Kuma gwamnatin Kano in dai za mu faɗa a ji, Ko muna sa rai waɗanda za su zo ɗin za mu ba su shawara su ɗauka. Duk wannan abubuwa za a dawo da su. Makarantu za a gyara. Kayayyaki da muke da su kullum ana nan ana magana yanzu su Governors College ɗin nan computers ne suna nan ɗarurruka, waɗansu ma sun ce dubbai, na manta lambar. Saboda da ka buɗe Kwankwaso zai fito, hotonsa zai fito. Sun kasa raba. Littattafai suna nan ko ina. Tun wanda muka saya, saboda mu mun saye su ne ba wai don lokacinmu ba. Saboda a lokacin da muke sayan kayan mun tabbata a zuciyarmu irinmu ne za su zo su ci gaba. To kafin ma mutum ya zo ya tsari, kar ma a wayi gari a ce ba kama ka ba da kwangilar ba a kawo kaya ba, yara ba su da kayan aiki a makaranta. Yanzu technical schools ɗinmu duk suna nan. In wani ana rufi har yanzu katako yana nan a buɗe. School for Islamic Studies ɗinmu da muka yi na ya koya wa yara makaranta. Yanzu akwai makaranta wanda Professor Ibrahim yana nan a BUK shine shugabanta. Mun kafa shi, mun kafa makaranta, an buɗe, za a yi admission, tafiya ta zo ta same mu muka bar gwamnati. Wanda yake duk masu karatun allo ɗin nan an saita su yadda ke za su zo within no time, ɗan ƙanƙanin lokaci wa'annan mutane za a koya musu karatu firamare ɗan lokaci kaɗan, sakandare dama gogaggu ne, ƙwaƙwalwarsu a buɗe take. Kamun ka ankara an baka diploma ko a Islamic studies ko a Arabic ko a dama ka haddace wannan. Wannan mutane za su zama za ka iya ɗaukan su aiki, za su je su yi karatu na digiri, za ka tura su a je su yi makaranta, su koyar a makarantun sakandare da sauransu, dama suna da diploma ko suna da digiri. Duk wannan abubuwa an zo an rufe su a jihar Kano. A ƙasa dama ba zancen su ake ba. Saboda haka dukkanin wa'annan abubuwa ne wa'anda suke muhimmai, wa'anda suke gwamnatoci na kirki in suka zo dole su yi. Idan ko ba su yi ba, to abin da zai faru shine abin da yake faruwa. Mutane yara su kama shaye-shaye. A lokacin mu kaga waɗansu masu shaye-shaye, duk wa'anda muka zo muka tarar mun kai su Kiru. Duk wa'anda suka zo muka kai su Kiru mun samo musu aikin yi. Ko a wannan ɓangare na gwamnati ko a wancan ko a ba su jari ko a yi wane ne. Kafin mu tafi yaran da suke bin mu ma kowa ba wanda ba mu samo wa guri ba, sai dai wanda baya so. Saboda wa'annan yaran da kake gani suna shaye-shaye duk yawanci matsala ce ta iyali inda suka taso da matsala ta gwamnati inda za a ba su ilimi, a ba su aikin yi, a kula da su. Duk wanda aka bar shi haka sakarai sasakai, ina tabbatar maka da cewa irin wannan layin zai ɗauka. Da yawa daga cikinmu da muke nan har da ku, ai mun samu yi sa'a ne. Saboda ta rayuwa akwai abin da ake cewa sa'a. Sannan na gama karatuna, ina NYSC da gidana da motata da aka ba loan na saya da duk abin da ka sani, lantarki na kyauta, ruwan sha dama mu muke kyauta, dama kuma duk wani kai daidai da gas silinda uku ce da ni. NYSC nake a lokacin, silinda uku. In ɗaya mun sa ta, ɗaya da take empty a tafi a je a karɓo a Panshekara a kawo. Gida kyauta, furniture kyauta, komai kyauta. Duka abubuwa ne waɗanda muka gani da idonmu ko muka amfana. Amma yanzu mutane waɗanda suka amfana yanzu sun dawo sun fitsare ƙafarsu, ba sa ƙaunar wani ɗan adam. Wanda su ma da an nuna musu irin wannan muguntar da suke nunawa yanzu, da ƙarya suke da yanzu inda suke ɗin ko kusa daga gurin ba su yi ba.
Excellency, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, za mu ƙarƙare na wannan zangon da tambaya shigen waccan wacce ta gabata kan maganar ƙarfin gwamnati da kuma ƙarfin tattalin arziki da ake son amfani da su. Akwai su ma daga yankin talakawa da sun riga sun yi baris sakamakon irin sun zaɓa ba su ga daidai ba, sun kuma zaɓa ba su ga abin da suke so ba. Akwai wasu daga ciki sun yi fushi cewar sun gaji sun daina zaɓe. Akwai wani jan hankali dangane da irin waɗancan al'umma?
To ai dan su muka fito daga NNPP. Ni ma da PDP ne da APC, na farko ba zan tsaya ta zaɓe ba. Na biyu ba zan ce wani je ya zaɓe ba. Me amfanin zaɓen? Amma fito da sabon tsari, mutanen da suka ga wancan abin da ya dame kan ma, ni yanzu fushin da nake da wannan jama'iyyar, kana son da wani talaka da yake fushi yake jin haushinsa kamar yadda nake jin haushi. Ga dama a hannunka lagai lagai. Kai ne gwamna, kai ne waye, kai ne shugaban ƙasa, kai ne waye. Shikenan kuma ka shiga ka tafi ka kwanta. Ai shi ne haushin. Ai wannan jama'iyyar dama ta ma 'yan masu fushi ne. Wanda ko yake ya yarda da abin da ake yi a halin yanzu, ai kaga inda muke dama shi ba zai zo ba.
Wanda ya zaɓi PDP, in ka ƙyale shi zai zaɓi APC. Haka wanda ya zaɓi APC, in ka ƙyale shi PDP. Domin duka abu ne wanda yake ɗan juma ne da ɗan jummai. Babu wani abin da ya raba su. Domin sun gwada sun gani. Sannan aka zo gwamnati, tun da aka zo muka bar gwamnati a 2007. A tun daga lokacin nan abubuwa suka lalace. Ai lokacin da muke gwamnati sai dai ma ka ji haushi na cewar wato ko wani ma ya ce an wuce gona da iri wajen hana fitinanne motsi. Ai ba za a ƙyale ba. Matasa wani ma bai karatun addini ko karatun zamani ba. Ga su nan sun ɗauki makamai. Wai sai gwamnati ce take zuwa tana negotiation, wai ana cewa su kawo, a ba su kuɗi, a ba su kaza, a yi musu kaza. Ana roƙon su, an san inda suke, an san masu magana da su. Mutanen suna nan watanni. Wani ma ba za a rasa ba irin na Niger ɗin nan ko Kebbi, wani ma ya shekara. Ana nan ana magana da su. Ina Nigerian Army, ina Nigerian Air Force, ina Civil Defense, ina 'yan sanda, ina jami'an tsaro masu leƙen asirin ƙasa wanda za su je su ce gashi. Wannan ba ma ɗan leƙen asirin ƙasa ba, ku ɗin nan ma ba za a rasa wanda suka san a inda ake ba. Nan tsakanin Kaduna, Abuja, Kaduna, Kano, Niger, wane ne? Waɗansu ma zuwa suke karɓi kuɗin haraji. Ina jami'an tsaro, me suke yi to? Me ake yi? To duk abubuwa ne waɗanda suke inda aka samu shugabanci na siyasa ya lalace. Yanzu a nan siyasa ai ta shugabanni sun lalata komai. Sai daba, sai shaye-shaye. Kowa bar abin da yake yi, shigo da ƙwaya, ai tallan ƙwaya ko ina. Kowa ya yi abin da ya ga dama, su ma su yi abin da suka ga dama. Sun yi sa'a, an samu mutane, mutane masu haƙuri. Kusan duk abin da suke yi, a ina za ka yi wannan rashin darajar a duniya ka zauna lafiya? Ka sai musu gurin ibada, ka sai da gurin sana'a, ka sai da ko'ina. Kuma har yanzu kana nan, kuma har yanzu wasu ma suna fitowa suna cewa suna goyon bayan ka. Wannan lalacewa ce tafi ƙarfin, tafi wannan a duniya. Wannan, a irin wannan ne sai mu ci gaba da, a ci gaba da yin addu'a. Abubuwan mu sun lalace, kuma abu ne wanda ke kowa, wanda duk baya zaton zai biya farashi, to sai ya tunanin lokaci.
Masu sauraro, nan za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci tare da Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mai fatan zama shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya kakar zaɓe ta 2023. Bari ɗan gurgura wannan gaba.
Sake samu wannan.